Cikin wannan lokaci mai albarkar gaske, wanda muna cikin lokaci na siyasa, siyasa kuma mai albarka, domin gashi a cikin tone-tonen da ake sai gashi an gano tsarin kundin mulkin ƙasa ya yarda a yi shari'ar musulunci. To kuma dalilin wannan ya kasance malamai sun tashi a tsaye suna su kula akan wannan addini, dama ta samu, kada dama ta kubuce mana. To alhamdulillah, ga malamai da yawa sun mana bayanai wanda mun karu. To za mu ɗan duba ayoyin Alkur'ani mai girma, mu ɗan gano irin abubuwan da Allah ta'ala yi mana nuni. Dama Alkur'ani dai yakan karantarwa ne akan abu na farko a yi da a bari, daga nan kuma sai kisas, wato kissa. A kissan nan kuma za ka iya samun labarin mai mulki ɗan aljanna da mai mulki ɗan wuta, da mai kuɗi ɗan aljanna da mai dukiya wanda za ta kai shi wuta. Za ka samu talaka ɗan aljanna da talaka ɗan wuta a cikin wannan kissa. To Qur'ani ya nuna mana kenan wato izina, waɗanda aka ba mu labarin alkhairin su mu yi kwaɗayi mu ta tsaye mu kamanta, waɗanda aka ba mu labarin sharrin su mu yi ta du'a'i muna wato kauce wannan hanya tasu. To saboda haka tunda Allah ta'ala ya kawo wannan lokaci mai albarkar gaske wata Islama, Allah ta'ala dama haka yake, ita Islama kamar tana take, in an danne kanta nan can ta yunkura. To saboda haka kafare dai kullum a duniya suna so su ga babu musulunci. To Allah ta'ala kuma ya ce wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal mushrikuna. To alhamdulillah, malam, ina so zaka dan tabo mana tarihin wani mai mulki kuma annabin Allah wanda ya tattaro mana komai da komai a cikin wata sura, Suratul Naml, wacce za mu sha wato abin nan an rama kawai iya mana kaɗan kori shedan tukunna, mu ɗan taɓo waɗannan ayoyi wanda za mu ɗan tsitsince cikin Alƙur'ani mu samu ƙaruwa a cikin wannan wato fatawa da muke buƙata za mu taɓa.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min khalqika.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi.
Amin.
Kama amartana an nusalli alaihi. Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alaihi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أسألك من كل خيرك وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها. اللهم نحن بين يديك ولا تعذبنا بنارك يا رب العالمين. يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، كاننا وتعلم حالنا فلا يخفى عليك شيء من أمورنا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن عمل يقربنا من النار، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا خائبين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. To yan uwa musulmi, alhamdulillah, wato kamar yadda Allah ta'ala yake nuna mana tsarin mulki da adalcin mai mulki, idan muka ɗauki misali tankar annabin Allah Dauda, wanda annabi ne cikin annabawan Bani Isra'ila, wanda Allah ta'ala yake wala qad atayna Dauda minna fadla. Annabi Dauda mun bashi wato kyauta biyu, wato mulki da annabta. Annabi ne ku in mun duba wannan ma Allah ke cewa mafifi annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin azumi azumin annabi Dauda, mafificiyar sallah sallar annabi Dauda. Iya rayuwarsa yau in yi azumi gobe isha ruwa, jibi in yi azumi gata isha ruwa, har ya bar duniya haka annabi Dauda yake yi. Kuma wannan annabi yana nuna mana wato irin tadawu'in da annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a hadisai wanda ya kamata mu dawo muna yin su. Sannan annabi Dauda gashi da kiyamul laili, an ce duk dare yana raba shi biyu, rabi bacci rabi sallah. Wannan ya nuna mana manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce qumil laila illa qalila. Dan annabi yana nuna mana akan yadda kiyamul laili take, mu dawo yin ta koda raka'a biyu ne a kowanne dare, domin in ka tsananta tsayuwar dare zaka samu kwakwaran imani wanda kiɗa in an kunna ka tashi ka bar gun. Kuma ba inda bawa yake kai kusa ga Allah irin tsananta sujudi. Da haka mu riƙa daurewa bayan Allah muna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda har ibar duniya kullum sai ya raka'a 11. To annabi Dauda gashi da muryar karatu, an ce in ya zauna iya karatu wato tsuntsu inda wuce ya tsaya iji muryar annabi Dauda. To haka ake buƙatar a ga mai mulki iya azumi.
Iya salloli, iya karanta Alqur'ani, iya ayyuka na alkhairi da'imun, kula da marasa lafiya, lafiyar jama'a da tsaron dukiyarsu, da kuma duk abin da isan caci ainihin zalunci, wato zai yunkura iga ya hana, kamar yadda Islama ya tanadar.
Na'am.
Domin Annabi Dauda aka ce yakan shigar da ba a yi zaton shi ba ne, ya riƙa bi lungu lungu, guri guri, inda ba za a gane shi ne ba, in ya je ya riƙa tambaya. Maimakon i zauna cikin mutane ma iji ana cewa ai wannan mai mulki kaza, mai mulki kaza, shine zai tsokano zancen mulkin, ko zai ji shin mulkinsa akwai kama karya.
Na'am.
In ya ji ana yabo sai ya tashi bargon. Irin wannan ne wata rana iya tsakar tafiya sai ya haɗu da wani kyakkyawan saurayi, ashe mala'ika ne Jibrilu.
Na'am.
Yake tambayarsa a bisa mulkin Dauda, kwashin ba kama karya a cikinsa? Sai ya ce a'a, Dauda babban mutum ne kuma iya da matsayi a wajen Allah. Ba shi da laifi? Ce eh, yana da laifi guda ɗaya. Annabi Dauda i kurum iji menene laifinsa. Yace laifinsa guda ɗaya, wato ba shi da sana'a.
Na'am.
Yana ci ne daga baitul mali, dukiyar talakawa.
Allahu akbar.
Ba shi da sana'a. Wannan ida ma Annabi Dauda. Gashi mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaddul ulya khairun min yaddis sufla.
Na'am.
Ashe da ma kai kake bayarwa, ya fa ce baka ake.
Allahu akbar.
Allah ya hore mana mazamanto masu bayarwa ne, ba masu jiran shi an kawo ba. To annabi nan sai ya dawo gida yayi alwala'i, sujudu, ki riƙa roƙar Allah ya hore masa sana'a. Shi yasa Qur'ani cewa allamnahu sun'ata.
Na'am.
Mun hore masa wato ilimin wato kira. Yakan yin silken yaki in ya tadda dutse kamar kai da ƙasa in an kwaba ta.
Na'am.
Haka Annabi Dauda yake wannan kere-kere. To shi kansa bature ne. Kaga har gobe gashi suna wannan kere-keren, Allah ya sanar da shi wannan sirri. Da fili ya gina daki, ya ce sunan ɗakin Baitul Buka'i, ɗakin kuka.
Allahu
In yi sallah yi sujudi a gun hawaye na zuba sai da tsiro ya fito. Ka ji manya malam. To haka ake buƙata da'imin mu zama masu tuna Allah.
Na'am.
Da zarar babu Allah, lamarin ka lamari ya ɓaci. Yana da fafa wulgina. Allah ya azurta mu da tsoron sa. To Annabi Dauda a wannan rayuwa tasa, Allah ta'ala ya bashi ƴaƴa guda 19. To irin mulkin nasa a ramma za mu tuno wata aya can a cikin suratul Namli, inda Allah ya ce wala qad atayna Dawuda minna, ko wala qad atayna Dauda wa Sulaimana.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Allah ta'ala ya ce hakika Annabi Dauda da ɗansa Sulaimana mun ba su sani da annabta, inji Allah.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Da ɗa da uban wakala gidan biyu, inji masu karatu ko? Wato da Allah ya musu wannan kyauta, haka ake buƙata mu riƙa godewa Allah.
Na'am.
Zuwan shari'a ya kamata mu zama su godewa Allah. Da'iman dan adam ya zama mai godiyar Allah, sai Allah ya kara mar yalwa. Dan mafi yawa abin da ke bakin mutane yanzu kuka ifi yawa. To inda zaka duba rayuwa ka duba wanda ifi ka, ba za ka godewa Allah ba. Ka riƙa duba al'umma, kai ma ka wani. Duba duk taron nan namu, dare ne yanzu, amma duk muna kallon abin da ake. In ka tuna wannan ni'ima ce babba, wani idan ya rasa. Babban ni'ima da Allah ta'ala iwa dan adam ya kamata ka gode mar.
Insha Allah.
Irin ni'imomin da Allah ya mana, ya ce da za mu kididdige ba za su kirgu ba, amma saboda ni'imar kunne tana da girma, sai ka ji guri da yawa Allah yana ɗauko ayar ji. In mun duba yana cewa inna khalaqanal insana min nutfatin, kaga sai fara ambata ji, daga baya ya ce basira.
Insha Allah.
Akwai inda yake cewa cikin suratul Isra'i inna sam'a, sannan ya ce wal basara. A wata aya yake cewa wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, nan ma sai ya ce waja'ala lakum sam'a. Sannan a cikin Tabara yake cewa qul huwal ladhi ansha'akum waja'ala lakum sam'a. To fitsari kama ka, ka gewaya nan yanzu sai kai fitsarin ka dawo, wani iyacin a gurin Allah ya fi ka fitsarin ya gagara, sai an sa roba. Ka je asibiti ka ga wani ta hanci ake dura mar abinci. To ni'imomin da Allah ya mana yana son mu riƙa gode mar. Da Allah ya ba su wannan kyauta suka ce alhamdulillah, suka ce mun gode bayin sa mu'minai.
ورث سليمان داود.
Allahu akbar.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
To wannan tafarki ne na Allah. In wannan yana zamanin sa aka tafi sai a kawo da shi, sai kuma wani yanzu. Yayin da Annabi Dauda guda 19 a ƴaƴan wanda muka fi sani Annabi Sulaimana, dan Allah ya ce wa Hamna li Dauda Sulaiman ni'mal abd. Mun masa baiwa da da Sulaimana. Allah ya ce madalla da ɗan nan nasa. Ka ji kyautar Allah. Zalika faru la yuti man yasha.
Insha Allah.
Dan ko mahaifi ne da kai yanzu ikan balle Allah ta'ala, domin a tarihi ya nuna Annabi Sulaimana tun yana kankani ya zama annabi, kuma babansa Annabi Dauda a kotunsa ikan zama shari'a, amma idan Sulaimana iya nan an wata shari'ar yakan sa baki, sai a ji Allah ta'ala ya karɓi maganar Sulaimana iya ƙarami. Domin ana a Qur'ani ya nuna Suka tadda wata yanke ta suka cinye. Mai gona iga barna te barna, ce ba zai yafe ba, sai kawo kara gaban Annabi Dauda. Aka aika Annabi Dauda, iga barna te barna, sai ya ce a nemo mai dabbobi izo. Ya ce to kai ba haka ake kiyo ba, kuma daga yau ba za ka sake sakaci da dabbobinka ba. Ina suka baro kuma nasa gona, kuma in an jima za ta toho. Mai dabbobi shi kuma iya ga abin bai mata daɗi ba. Sun zo za su wuce, sai ga Sayyidina Suleiman yana jin zantuttukan su, ya tsaye da su suna gaya mara, ice ku zo mu je gaban baba. Ana zuwa i girmama babansa, ice baba, wannan shari'a kayi ta a cikin da ke ba rayuwa ce da su ba irin ta girman kai. Ice Suleiman, ina haɗa ka da haƙƙin annabta da haƙƙin iyaye, ka faɗi taka in daidai da ta Allah na ajabta wa mu taka. Allahu akbar. Annabi Suleiman ya kurmi kalli mahaifinsa, yace to baba, wannan dabbobi za a karɓe su a baiwa mai gona, amma ba kyauta za a bashi ba. In an bashi su zai amfani da nonon, zai wacce ta kasa zai ɗauka, zai ta kiyo shekarar bana. Shi kuma wannan mai dabbobi sai ya je ya ɗauki wannan gona gandun, wannan ta zama tasa gona, ya shiga ciki inda aka noma da inda ba a noma ba duk kula i gyara har ta nuna. In kaka ta shi ma i girbe da karan da tuta ke zo ƙasar gurin. In ya janye to lemar he ai shuka. To idan kogi ya zo ya jika ƙasar kuma i janye, to ya zo i shuka, i noman farko, i noma na biyu, gona ce kore te kyau. Sannan sai ya zo ya gaya mana, sannan za mu tattaro dabbobi su dawo hannunsa. Mai gona ije i shiga gona izi hakuma ne fil harsi kan wata gona. A ƙarshen aya Allah ta yake cewa wa kunna li hukmihi shahidina. Allah ya ce wannan shari'a mun shaida ta karɓo, ko a kiyama ba za a canja ba. To Suleiman shi wannan hukunci.
Na'am.
Haka zamanin Annabi Dauda dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi a cikin Buhari, da zamanin sa wasu mata guda biyu sun sabo, wannan ɗanta namiji, wannan ma ɗanta namiji.
Na'am.
Kawa ce da kawa. Sai suka tafi jeji za su yi itace. Rana tana zafi, sai kowace ta ce mu kunce ƴaƴanmu mu ajiye gindin inuwan nan. Suna aje jarirai sun yi ga daji suna waƙe-waƙen su, sai kura ta zo gindin wannan bishiya. Yayin da ta zo ta kalli yara guda biyu jariri, kowanne yana sha'aninsa iya kallon sama iya. Matan nan suna can, sai dai ta da tana ɗauka ta kara man nono, sai ta leka babu na ƴar uwarta, ta ga ga jini ga sawun kura, sai ta kama ihu. Waccan ta jiyo, kukan me kike? Ta ce ki zo ke bala'i ya samu babu ɗanki. Ta sheko da gudu ta leka, ga su jini ga sawun kura babu ɗa. Ta ɗaga kai sai ta ga ɗa a hannun ƴar uwarta. Amma sun je suna musu za su wuce suna cewa wannan ɗanta ne, wannan ɗanta. Ni ko ina ga wannan shari'a Allah ma da kansa ya raba ta. Yace ya za a yi Sulemana? Yace i ai baba wukan nan taka tana nan, ka aika nan ɗauko ta. Wannan jaririn na tsaga shi gida biyu, kowace a bata rabi. Wato ba ɗan zai yanka ba, zai ɗauko wuka mai barazana iwasa ta kotu ba wasa. Can mata guda biyu suna kallo, ya kama jariri da ne zai yanka. Ya can wace san ɗanta ne fa ta san kanta. Ta ga yankan za a yi za ta yi kazar kazar sai inda ƙarfin ta ya kare.
Insha Allah.
Wacce ba nata ba ne za jin alfaza bal min al-gaisa akramu min al-abi ahana, ya ce bal min al-ummi arhamu. Ko yanzu babarka ta fi son ka sama da babanka. Da ya ɗauko wuka kwa ya bata rai, ya tallabi kafar jariri, ya daga adda sama, qalata subura yarhamukallah. Manzo Allah ya ce karamar sai ta zo da gudu ta tare mana. Allah ta'ala ya ce sai ya ce wa warisa Sulaiman Dawud.
وورث سليمان داود.
Allah ya ce hakika Sulaiman ya gaji mahaifinsa Annabi Dauda.
وقال يا أيها الناس.
Lokacin da ya gan shi akan kujerar mulki, sai yake so ya tara mutane ya gaya musu mu'jiza.
Na'am.
Yanda zan yi zance da mutum haka zan yi zance da tsuntsu. Yanzu kaga mu ba san me tsuntsu yake faɗa ba, kuma a mulki irin na duniya yanzu ba wanda isa isan wannan, sai dai mulki irin na Annabi Sulaimana. Tsuntsu zai magana ya ce kun ji abin da tsuntsun yake nufi. Dan alhuda huda yayi ƙara gaban Sulaimana, yake cewa kun san me yake cewa tsuntsun can? Suka ce a'a. Yace yana cewa udhkurullaha ya gafiluna. Allah sa ba ma cikin gafalallu.
Saboda
To shi ya ce ulimna man duka ɗari, Allah ta'ala ya sanar da ni furucin tsuntsu.
وأوتينا من كل شيء.
Yace kai ba zance da tsuntsu ba, Allah ya ya ce wannan ba.
سليمان.
Allahu akbar. Wata rana sayyidina Sulaimana sai ya kira taro.
جنوده من الجن.
Ya tara aljanu.
والإنس.
Ya tara mutane.
والطير.
Da tsuntsaye.
فهم يوزعون.
Ya aka huna yasafuna, ya tara su za su yi fareti. Ya ce wali Sulaimana riha, Sulaimana iska muka hore masa, guduwa shaharan warawa fa shahar, tafiyar awa ɗaya sai ta tafiyar wata guda da dan ta fi jirgin sama sauri. Dan mu daga nan Najeriya jirgi zai je Jidda yana awa 4 da yan kai, kaga ta fi jirgi sauri kenan.
Wannan gaskiya.
A zamanin Annabi Sulaimana muna zaune dai mu ga ya tafi hagu, kace kaga Sulaimana duk irin nisan da i a sama ya ji ka.
Na'am.
Ita iskar ta zama sailularsa. Dan wani mutum iya a noma a gonarsa sai ga Sulaimana.
Ya ce Allahu akbar, ya wuce akan saman iska. Ya ce da Allah zai sa wata ran ga Sulemana sai na gaya mar magana guda uku. Ashe yana jin ka gaya mar magana guda uku. Mutumin ya gwiwa ta sanyi, ya gaya aka yi san abin da na faɗa. Ya ce to ka gaya min kada mutuwa ta shiga tsakaninmu.
Akbar.
To mutumin sai iniya zai gaya mar, ya ce ganin ka ne ka wuce akan iska, ga daular duniya, ga ka annabi, dan Allah ya bashi daula. Matan aure ma 70 Allah alaihi sun markaɗa. Ce cikin ku tahiriya zan zo ɗakin ta musadu. A yau kuma sai ta ciki, sai ta haifi ɗa namiji wanda zai hau doki iyaki dan Allah. A daren nan da ya ɗaura alwala su 70 kowace sai da ya kwanta da ita. Bayan sun sadin an ce to farkon maganar ya manta bai ce insha Allah ba. Jasadan sun ma'ana. Ita ma sai ta aike sa ake to komai zabi mu bayi ne. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba abin da muke so za mu gani ba sai abin da Allah ya so mu gan shi. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'il zalika gadan illa an yasha Allah. To Annabi Sulaiman wannan mutum sai ya ce na ganka ka wuce, sai na ga daɗi da na hajiya ta wuce ba za ta dawo ba. Ashe da daɗi da wahala duk za su kare. Yace magana ta ta biyu sai ba labarin mutuwa. Magana ta uku sai ba labarin wato tsewa gaban Allah hisabi. Annabi Sulaiman sai fashe da kuka. Yace bawan Allah, ba dan Allah ya hana zalunci ba da sai in ce Allah ya kwa Allah.
Akbar.
Ya baro wannan birni ya gangaro ƙasar Sham, yanzu mu kalle shi ina za shi.
حتى إذا أتوا على واد النمل.
Yayin da ya baro ya gangaro ƙasar Sham bai birki ba har zuwa Dinnamli, wato wani jeji ne kwari, amma le ce kwarin tururuwa. Iya ganin ce ya rage mun uku ya shigo wannan wato alƙariya ta tururuwa.
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم.
Allahu akbar.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Wata babba a cikin tururuwar, kaji ashe komai akwai babba.
ادخلوا مساكنكم.
Maza ku yi ƙoƙari ku dawo cikin gidajen ku ku buya.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Ta ce ga Sulemana nan dan Dauda da rundunarsa, kai izo i tattaka mu.
وهم لا يشعرون.
Ta ce amma ba da ganganci ba zai taka mu, balle har a ce sauti ka ji sautin. Mul uku Sulemana iya jin abin da take faɗa. Yayin da ya ji zancen ta mutane sai suka ga yana me?
فتبسم ضاحكا من قولها.
Sai aka ga iya tsakiyar taro yana dariya, yana yayi dariya iya mai murmushi. Kaji annaba suna dariya nan ba kyau, tana kashe zuciya in ji manzon Allah, ta rage imani. Eh, wannan ta shedan ce min kauliha, shi ma yayi murmushi mamakin zancenta.
وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Na'am. Yace Allah ka kira Allah ko na aikata aiki wanda zaka yarda da shi.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Amin. Allah ya amsa mana. Kaji annaba suna tawaru, suna neman aljannar Allah, amma mu ya ce ya ga mutum kamar shi kansa. To a lokacin da ya wannan addu'a kuma ya sa aka dan saurara, duk suka buya suka koma gidajensu, sai ya ka aka karaso. Ana zuwa kurin tururuwa duk sun buya, amma mai cewa a buya ita ga ta bata buya ba. Annaban Allah ya zo yake magana da ita, yake ke an gaya miki Suleiman azzalimin sai tace haƙƙi na ce ni ma in gaya musu su buya, dan ni shugaban su ce a nan da ka same ni a nan yanzu ba dagaci ba, ba mai unguwa ba, tace hakimi ma a karkashi na akwai hakimi 40,000.
Na'am.
Tace kowanne hakimi kabila kabila. Allahu akbar jama'a mu dage. Ka san dan adam shi yanzu sai zaton kamar shi kadai aka yi tururuwa. Annabi Suleiman yi mamaki yake cewa to ya na ku baki kiran, ka san baka ce. Tace ai ya Suleiman, duniya a gurin mumini ba gida ne na zaman lafiya ba. In daɗi ya zo wani abu zai zo ya ɓata mara ce ta bin Allah. Ya kuka zo kuka taru a nan ba kwa kusantar mutane? Yake tambayar ta. Ta ce wannan ai mutane gafalallu ne, in ka kusanci gafalalle sai ka lalace. Tururuwa kuma da ai yasa da kaji Allah ya ce suratul namli, in kaji Allah ya kama sunan abu kuma yaya yake tasa rayuwar, wallahi mutum zai san Allah ya fi ƙarfin a sabe shi. Tururuwa ko yanzu ita babbar aya ce yasa ba ta cikin kwarin da manzo Allah ya ce a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yanzu al'adar mutane ka sai hoda ka zuba mata ta mutu in tana gidanka. Ita ko wannan tururuwa a kar irin su ne kafirin da suke cewa wa ma yuhlikuna illa dahari, ba su yadda akwai Allah ba, amma a nan yadda akwai Allah ya karɓi la ilaha illallah. Ko yanzu ka je gidan tururuwa in kaga ta fito yin mudin nan, in ka gansu ƙananan nan da yawa to talakawan ke. In ka ga masu kasa a nemi abin da za a ci da damuna.
Tururuwa.
Tururuwa da kake ganin ta. Shi kansa Annabi Suleiman wata ran ya je bakin wani kogi sai ga tururuwa ta riko wata ƙwaya tana tsaye bakin ruwan, sai ga kwado ya fito ya zo ya tsaya gabanta, sai ta gangara ta hau kan kwaɗan sai ta.
Ya ga dai kwado in ya fito tudu iga tururuwa abinci igani, amma ya aka yi san tazo kuma ya hau baya, kuma wa aka kai wannan abincin? Jama'a mu kiyaye Allah. Yasa ko yanzu aka iya gane tururuwa, in ka je gidanta ko sun kai miliyan, ɗauki ƙwaya ɗaya ka tafi da ita. Kuma da ka ɗauke ta wani gidan ka tafi ka kai ta, ya katta za su yi su kashe ta.
Na'am.
Ga malamai sun san tafsirai na nan, akwai malamin da iya nan a tafsirinsa ya rubuta ya taɓa ganin yaƙin tururuwa da idansa, iga ba bambanci da irin ɗan adam yadda yake nasa yaƙin.
Na'am.
Kissa ce doguwa, ibada za a ci abinci. To idan har haka ita so Annabi Suleiman in ya zango, to yakan binkita wani tsuntsu alhuda huda, shine wanda Allah ya bashi ya samar wannan ilimi na kimiyya a ƙwayar idansa, wanda har yanzu bature sai dai ya sa gilas. Shi ko tsuntsun da idansa in ya duba ƙasar guri ce in an tona nan akwai ruwa. To yanzu buƙatar ruwa ake wanda za a yi ibada. Allah ta'ala yake cewa wata faqada.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين. فقال ما لي.
Yayin da ya bincike ya doka babu wannan tsuntsu alhuda huda, sai yake cewa mali la ara
لا أرى الهدى هدى أم كان من الغائبين.
Mamaki ya kama ya ce yaya ban ga alhuda huda bashin koko ya faku ne? Aka ce a ba ya ta ji tsoro. Zai huɗu hukunci mai ƙarfi, ka san mai mulki.
Na'am.
Wato nan gaba ba tsuntsu ba ko aljan ko mutum in ya tashi ba izininsa akwai hukunci.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Yace to duk inda zai kewaya zai zo, in ya zo ka zan sa yanke shi a daure shi a rana.
عذاب أو ليأتيني بسلطان مبين.
Yace ko ku izo da hujja bayyananniya wacce zan mar adalci.
فمكث غير بعيد.
Zamanin kalilin sai ga tsuntsun. Shi kuma da ya bar gun ahe ya gangara har ƙasar Yaman.
Na'am.
Ya bar Sulemana a Sham. Ya je can iga wata katanga iga lambu, a can ya tsinci wani tsuntsu alhuda huda irinsa. Suka yi ta hira. Sun gama zance ya ce zan koma fada Sulemana, sai ina nan za a samu ruwan da za a yi sallah abota ta wa Allah. Yace ai mu nan rana ce Allah su.
Na'am.
Yace akwai mutane, ya ce anan ga alƙariya nan kaza kaza, a yahi ya tadda shi kamar ya samu kwasta akan iyakar ƙasa.
Na'am.
Sai ya bihi iga iya masa iso iga alƙariya a can a wannan ƙasa ta Yamal a birnin Sabai.
Na'am.
Ya gaggano mulki mai ban mamaki, yana gudu zai zo iga Annabi Suleiman ya san sarauta akwai sanjin labari, ya zaga ko ina ga mutanenta. Saboda haka a lokacin ba da jima ba Suleiman fama kusa gaira ba'i da fama kasa, sai ga tsuntsu ya dawo ba da jima ba ya saki fakafakansa da ainihin wato fiffikensa yana kwanto zuwa gaban Suleimana.
Na'am.
Da ya zo ya ga Suleimana a cikin wannan hali sai ya neme shi ya masa ahuwa. Yana neman ahuwa sai mar ahuwa, ya ce ina ka je to ban ganka ba.
فقال أحطت بما لم تحط به.
To haka ake buƙata mai mulki zan mai adalci. Wal kazimin al gaiza wal afina anan nas. In an maka laifi kar ka ce sai ka ɗau mataki.
Na'am.
Ubangida ne da yaransa ka riƙa musu adalci. Yana zuwa da yi masa abuwa sai ya ce ina ka je ban ganka ba, tsuntsu sai ya ce a haɗu bi malam tuhdibi. Na kewaya nan na gano abin da kai baka gan shi ba, na tsinkaye abin da kai baka tsinkayo ba.
وجئتك من سبإ.
Yace yanzu na zo maka daga birnin Saba'i.
بنبأ.
Yace da na je wannan birni na tadda wata mace tamlikuhum, tana mulki kamar yadda kake mana mulki, wa utina min kulli shay'in, yanda Allah ya ce wa utiyat min kulli shay'in, komai an baka, ita ma wa utiyat min kulli shay'in, komai Allah ta'ala ya bata.
ولها عرش عظيم.
Yace daɗe kan haka tana tsawon sa zira'i 80, faɗin sa 40, tudu a sama zira'i 30, iya da manyan kofi guda bakwai, an masa zubi da dinare, an masa ado da wane ne. Ki bashi labari ya ce kai a kayanka babu irin wannan gada.
Na'am.
Kaga kuma sarauta ba ta son haka, a ce can akwai nan babu. Eh, to da ke annabawa ba wannan a gaban su, wannan bai damu Sulemana ba tukun. Yana dai sauraron sa, shi kuma da iga sarauta tana son jin labari har sai ga ya ba da labari bai samu shiga ba, sai ya juya kan addini.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Yace amma ba irin ka bace ya annabin Allah. Annabin Allah mai umarni a balla ita na same ta wa qaumuha da mutananta suna sujjada ga rana, wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita haka in za ta faɗi.
وزين لهم وهم لا يهتدون.
Gaskiya. Sai gashi ba su hiri ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Yace yanzu ba sa bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa daga sama tsirrai su fito ba. Babbar Allah min al-ma'i kulli shay'in hayy.
Lalle.
Wallahu khalaqa kulli dabbatin min ma'i. Kuma da ruwan aka yi mu. Cikin halittun da da ruwa yake cewa fa minhum man yamshi ala batani.
Ga masu jan ciki nan muna kallo, kadangare ne, maciji ne, guza ne, wa minhum man yamshi ala rijlaini. Ga irin mu koma tsuro ya fito ba.
ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Yace shi ya san abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane.
الله لا إله إلا هو رب العرش.
Yace wa ya kamata abi la ilaha illa huwa. In har baka san mai ruwa a sama tsuro ya fito ba, wanda ya ɓoye wani abu ya bayyana wani, ya ce to Allahu kenan. In jama'a girma na waye?
Allah ne.
Dan ya ce walha arshin azin da tana da gado mai girma, yanzu ya kore gadanta ya kada arshin Ubangiji. Faɗin haka Annabi Sulaimana sai ya saurare shi.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Yace to sanan zuru, ya rubuta wasiƙa ibashi.
اذهب بكتابي.
Yace ga takarda ka tafi da ita.
هذا فألقه إليهم.
Kar ka tsaya ko ina sai ka je gidan sarauta inda labarin nan ka je ka zo ka ban labari, to ka jefa musu wannan aike nawa.
ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Irin labari za ka dawo min da shi.
Na'am.
An ce tsakaninsa tafiyar wata 2 ce, amma da ya tashi ya tafi iya gudu iya gudu bai birki ba sai da ya je gidan sarauta government office.
Na'am.
Je office, sarauniya na zaune, ta ina ya shigo, ta ina ya shigo, aiki da irin na Annabi Sulaimana.
قالت
Ko taron na aka ce ka shigo, kar wanda ya ganka sai ka zo kaman raɗa, ai da wahala ko?
Masu nawa.
Da balle wannan nan. Yayin da sako ya fada wato wannan guri, me ya faru?
قالت يا أيها الملأ.
In ta tashi tana ɗaukar wato wannan littafi, sai ta kama kiran jama'a ta, yayi malau, ya ku jama'a ta manyan ƙasa, ta ce kuna ina yanzu nan an jefan cikakken littafi mai girma. Suna mamaki su ga mai ifa da hari aka kawo, sai ta ɗaga ta nuna musu wannan littafi. Duba sai ga Allah yake Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa innahu bismillah. Abin da yasa Annabi Sulaimana bai rubuta Bismillahir rahmanir rahim ya aika ba, labari ya zo masa bata san Allah ba, tana bautawa rana. Saboda haka sai ya fara da nasa sunan innahu min Sulaimana a gare yanzu. Sannan sai ya rubuta wa innahu bismillah. Duk kafirin duniya ko ya san Allah. Dan Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai tantabai kafirin duniya, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ka ce wai wa isa ne da ƙasa, sa ce Allah ne. To kun san Allah lahi zulfa. Wai sun riƙe su ne tsani, kaga kokariya suke tunda sun ce wajadana aba ana. Annabi Sulaiman sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama a duniya mai jin kai mu'mine a lahira. Duk da cewa malamai sun ce wasikar tasa mai tsawo ce. Ya rubuto min Abdullahi Sulaiman.
وأتوني مسلمين.
Ya rubuto musu ba gaurama ba taurin kai, ku zo mun kuna musulmi, kuna masu mika wuya gare ni, ku zo ku musulunta ku je ku yi mulkin. Ya juyin mulki ne amma na addini. To da ke su kafiri ba san addini yake ba ko bai fahimce shi ba, abu ne mai girma, babban abu ne. Sai aka yi taro a ƙasar, an ce ta tara mutum 300 yan shawara.
قالت يا أيها الملأ.
Ta ce to ya ku jama'a ta.
أفتوني في أمري.
To kowa sai in nutsu, ga yan majalisa ga abin nan, ku ba da shawara akan wannan takarda.
ما كنت قاطعة أمرا.
Wace shawara za ku kawo?
قالوا نحن أولو قوة.
Ta ce haba ranki daɗe, muna ba abuta ƙarfi.
وأولو بأس شديد.
Da tsananin iya faɗa, ga kayan faɗa muna da shi.
والأمر إليك.
A'a, in ma da shawara tana gare ki.
فانظري ماذا تأمري.
Ki shawarta da me kika umarce mu. Wannan mai takarda kika ce mu kamo shi yau za mu dauro shi. Kin ce ita ko mace ce za ta yi magana, ina mai cewa mata ba su da hankali. Wata matar ta wani namiji, wani namijin ya wata mata. Lokacin da suka yi haka mai tace?
قالت إن الملوك.
Ce kun ga irin waɗannan shugabanni masu irin wannan mulkin wanda mulkin su akwai addini.
إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة.
Ta ce to kun ga irin waɗannan masu mulki da zai shigo wannan alƙarya ta mu, in ya zo sai ya rushe garin.
Na'am.
Dan zai zo da niyyar yaƙi, zai kashe ku, zai ribace mu, wa kazalika yaf'aluna. Allah sarkin kyauta. Wallahi haka Suleiman zai aikata.
Na'am.
Ai yayi yaƙi yaƙi gare shi.
بهدية.
Dan aika masa dukiya mai rufe ido.
فناظرة بم يرجع المرسلون.
In na aike ku sai ku je ku girmama shi, ku ce ya za a yi mai rigima iya mai mulki ina mai mulki.
Na'am.
Ka ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Kamar yadda ake gaya mana a Najeriya, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wannan mu da ya kaga mutum an bambanta ku ko a ce ɗan Nijar musulmi ne kalmi jirmi.
Subhanallah.
Malakun kai fata hukumuna. Eh? Allah ya ba mu haɗin kai. Ta ce yanzu in kun ga ya karɓa mai mulki ne dan uwana, ku zo mu ya mata inda bai zato ba. In ya ce baya son wannan abu shay'un min Allah, ku zo in ji me zai ga mar. Ne an ce ta zaɓi mutum 500,000 maza 500 mata. Ta ba su dinare dunkuli dunkuli, ta masa ado, ta ce to a kawo mata Sulemana cewa za a zo a gwada ka da dukiya. Annabi Sulemana bai ji daɗi ba. Yace me zan yi da dukiya? Ita tara aljanu. Yace ku shiga ƙarƙashin kogin Ƙorno ku ɓamɓaro min domin dukiyar Allah. Ku zo yanzu nan ku mun kwalta farsa hita.
Uku uku sau tara, mul 27 kenan. Kwaltar dinari za a yi mata. Ku kuma shaidanu ku mun katanga mai kiban ido, ku daddaure suna kallo kenan. Ka san aljanu a fadar Suleiman ba ga sanan suna aiki gaban sa. Masu kira, masu noma, min mahariba wata masila, duk aikin da yake su nema. Ka san aljanu jinsi uku ne. A cikin su akwai masu fuka fiki su riƙa taki sama. Su dai sun ce mina salihu no mina duna zalika ko kunna da raika kidada. Cikin ma akwai jinnin nasibina. Na faru min aljinni ya su wala kare mu. Aljanu ba? Ai ka san rayuwar su ce ba irin tamu ba. Eh, saboda su abin nan masu fuka-fikin wannan su ne akan samu masu tashi su hau sama. Su jiyo magana, su zo daga mala'iku, me za a yi mana damanar bana, su zo su gaya wa boka wanda ya kafircewa Allah. Eh, yanzu ma duka shine in ta kaɗo su mukan ganin abu da daddare tar mu ce ga maki can. Wani ta ƙone su, wani mutu, dan aljani yana mutuwa. Rayuwar su ce ba irin tamu ba. Shi aljani yanzu ya kwanta da matarsa ta da matarsa shekara, ya kwanta da matarsa ta ɗau ciki, awa 8 za ta haihu, za ta haihu. Ya shekara 200 iya shan nono. Ya mutu da wuri shekara 10,000. To can kuma yan aike yanzu mu kalle su ga sunan sun taho fada Suleimana sun ga mulki wanda ya fi ƙarfin nasu.
فلما جاء سليمان.
Lokacin da suka zo fadar Annabi Suleimana da wannan wato kyauta.
قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Annabi Suleimana yanzu ya ce atimiduna ni bi mali, shin ni za ka kara da dukiya? Abin da Allah ya ba mu na ilimi da annabta khairun mimma ataku. Ya kamata mu yi wa Allah godiya, mun ci riba. Wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah sa mu cika da ita. Allah ta mu da wannan kalma. Allah sa mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah. Yace bal
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Yace yanzu wannan ne kuke alfahari ya burge ku?
ارجع إليهم.
Yace duk ku ɗau kayan ku ku juya.
فلنأتينهم بجنود.
Yace ina ni ne zan zo ƙasar ku da rindina ta.
لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace duk in na riga na shigo ƙasar ku ba ku da ikon fito na fito mai makawama, ba za ku iya ba. Zan fitar da ku kuna kaskantattu.
Allahu akbar.
An ce yan aikin su ga shugaban su cewa ba Allahu akbar. Eh, to shine a lokacin an ce sun je sun gaya mata, ta tattaro dukiya ta tsare a kare mata gado, ta taho kuma sai da ta rage, wato ta taho za ta yi mubaya ga Sulemana, har ta hawo kwalta ta rage mul uku za ta shigo fadar Annabi Sulemana, sai ya taro.
قال يا أيها الملأ.
Ya tara aljanu da mutane ce ya ku jama'a ta.
أيكم يأتيني بعرشها.
Yace to ga bakuwa ta ta hawo kwalta sabuwa, saura mul uku za ta shigo yanzu nan. A taron nan naku a ƙasar ta akwai gado ya zo mana labarin sa. Waye zai tashi ya je ya ɗauko gadon nan maza da gagga ya kawo nan yanzu?
قبل أن يأتوني مسلمين.
Gabanin ta karaso tana mai miƙa wuya a samu. To da kyau Allah ya ce wa utina min kulli shay. Yana ciki a wani dan budurwa aljana ya miƙe. Ka karfa ne shi. Ce zaka kawo da wuri?
عفريت من الجن.
Eh, wai amanar ifrit gagara da kenan.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Yace zan kawo gadon kafin ka tashi daga wannan majalisar taka. Shi kuma wannan majalisa nan yake tara su kullun iya mashi sana'a. Rabin rana yake tashi. Annabi Sulaiman ya ce he ba sauri zaka yi ba, mul uku gata ai tuni ta dawo.
وإني عليه
Kauyin amina, ina da ƙarfi kuma zan ɓamɓaro gado kalo izo ba abin da ya cutar da gada.
Na'am.
An ce aljanin yana da wato baiwa. Ka san aljani yanzu kamar yadda kai zaka sa jan riga gobe ka sako fara, jibi ka sa shudiya, shi kuma aljani yanzu ne ya zama akuya, ya zama kadangare, ya zama maciji. Haka suke. To shi ifritin yana da tsawo, sai haka dai ba zai sauri ba dan mul uku ga ta ta iso ya zauna a nemi wani.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Allahu akbar.
فلما رآه مستقرا.
Kanmu na mana wani matin mai gaskiya. Ya zo ya gaida Annabi Sulaiman ya ce gadan za a kawo, ya ce ana atika bihi insha Allah. Zan zo maka da gado kafin ka kifta ido ka buɗe yanzu yanzu.
Allahu akbar.
Kifta ido a buɗe. Manyan bayi kenan radiyallahu anhu wa radu anhu. Su abin da gaba ka hazuci.
Allah. Yanda.
Shi da kai Annabi Sulaiman ya niyya zai gwada kai a cikin daga kansa a samu kifta ido. Ka san kifta ido abu ne mai sauri ko zuciya ta ƙyale ko. Yayi niyya a ransa mustaqiran inda sai ga malam ga jama'a ga gado ya bullo ta kar.
Allah.
Cewa daga kanka ya kira sunan Allah ismullahi al-azam. Wannan majalisa nan yake tara su kullun iya mashi sana'a rabin rana yake tashi. Annabi Sulaiman ya ce ahe ba sauri zaka yi ba, mul uku gata ai tuni ta dawo.
Wa inni alaihi laqawiyyun amin.
Yace kan ta iso zan yi wannan aiki dan ni la qawiyyun amina, ina da ƙarfi kuma zan fanfaro gado kalo izo ba abin da ya cutar da gada. Ya zama kadangare, ya zama maciji. Haka suke. To shi ifritin yana da tsawo, idan ini ke zai tafiya in ya buɗe idansa guda biyu iya ƙarshen ganin sa kan zai aje kafar farko.
Allah ya saka.
Yasa yake zai kawo gado a haka.
Na'am.
Amma aka ce in dai haka ne ba zai sauri ba dan mulku ga ta iso ya zauna a nemo.
Yace maza iya buƙata, suka kwankwara masa kwalta, suka zuzzube, suka zauna fadarsa. Can kuma ga ɗan aike na tafe, yanzu makalla sun shigo.
فلما جاء سليمان.
To lokacin da suka zo fadar Sulaimana.
الله خير مما آتيكم.
Abinda Allah ya ba mu ilimi da annabta khairun mimma ataku. Kai jama'a, mu gode wa Allah. Musulmi ya ji daɗi mana. Kaga kalmar nan mai ƙarfi ta la ilaha illallah, Allah sa mu cika da ita. Allah ta himu da girman. Allah ya sa mu shiga aljanna cikin ahli la ilaha illallah.
فلأخرج إليك.
To duk ku ɗauka kayan ku ku koma.
ولنأتينهم بجنود.
Sai ta zo tana mai babaya'a, ta zo ta karɓi musulunci. Ku je ku yi mulkin ku. In ku na ga shiru ba ta zo ba, zan zo ƙasar ku da rindina ta.
لا قبل لهم بها.
Ni ku in na riga na zo ba ku da ikon fito na fito. Ni ma kai fa amina ko aljani ba da shi yanzu ko tare na aljani ba zai iya masa shi ba. Ai ta duka ka rasa duka ka zauna. Eh, da mata isa ba ganin banza an ana zuga shi ma Allah yake fa zaduhu rahata ko. Eh, aljani ka daina wani tsoron aljani in dai ka riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in da annabi yake juna. Ai yan aikin da suka ga aljanu ta suka yi ka taimaka ka bar mu a nan, in ta ga shiru ta biyo mu. Bahaushe yake faɗan da ya fi ƙarfin ka me da hiwa sa. Suka je suka gaya mata, ta ciro dukiya, ta taho ta aje gadan da gidan sarauta da katangar da ta kekewaye, ta taho tana tafa tana tafa.
الملأ.
Annabi Suleiman ya tara al'umma, ya ce ya ku jama'a ta.
ويكن يأتيني بعرشها.
Yace yau ba kuwa ta za ta shigo garin nan.
Na'am.
A cikin kuwa zai mun aikin gaggawa, ka je ƙasar ta cikkiɓo gadansa na sarauta da labarinsa ya zo shi nan, ki kawo shi a yau.
قبل أن يأتي.
Zai a ce daga birnin Kano zuwa Sokoton nan.
A'a, ai da nisa ma.
Za ka ɗauko abu kuma a ce har mutum ya riga ya zo nan nan.
Ai da nisa.
Zo ya zo gefen wajen ya sunan wancan hotel ɗin naku?
Jahinya.
Ka gani? A ce kuma ba zaka je ka riga shi, to balle tafiyar wata 2 ga ta mutum yana ciki a wani.
عفريت من الجن.
Ifrit wani gagararre.
Na'am.
Eh, wani kakkarfa ne cikin aljanu imi ke yake gaida Annabi Sulaimana. Yace ai da ba a tara jama'a ba ma da yanzu na tafi zan iya kawo gado. Eh, ya ce zaka kawo gado? Yake i yaya.
أنا آتيك به قبل أن
An ta umami je in kawo gada.
Na'am.
Shi ko majalisar ta Sulaimana kullum a nan yake zama yake musu shari'a. Rabin rana yake tashi. Yace to daga safiyar 7 ne, 8 ne, a je 11, 12, shi ko tuni ya dawo. Annabi Sulaiman ya ce a ba sauri zaka yi ba, ana ce maka mulku uku gata kana zancen rabin rana ka zauna shi.
Na'am.
Ina da ƙarfi, ina da aminci, ba abin da zai bambare sai na kawo gadon lafiya kalau.
Na'am.
An ce aljani yana cika baki saboda baiwa. Ka san da mu da su ba ɗaya ba ne. Eh, an ce aljani idan ya ka san aljani yanzu kaga kai in ka zama yau sai ka sa farin riga, gobe jan riga. Aljani in ya ga dama yanzu sai ya zama maciji, sai ya zama mage, ya zama bera, sai ya zama kare. Shi wannan to haka yake, yanda zaka canza riga shi kuma zai iya komawa irin yanda ya ga dama. To shi wannan ifritin idan zai tafiya an ce iya da tsawo, idan ya gwale idanunsa guda biyu ƙarshen ganinsa can yake ajiye. Eh, shine Qur'ani zai nuna mana.
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Allah ya ce wani sai ya miƙe wanda a gare shi akwai ilimin littafi, wanda ya san karanta at-taura, ya san ismul lahil a'zam.
Na'am.
Allah sami wa buka da wannan suna, wannan suna iya nan cikin Alqur'ani. Fifi su ne ahalin lahiran alkiyama za su ceto.
Na'am.
Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ifiku wanda ya haddace Qur'ani yake sanar da al'ummar Rasulullahi Banda Qur'ani wannan abu ne mai lada kamar sa, wanda da harafi ɗaya lada 10, da ka ce alif lam mim lada 30.
sallallahu alaihi wa sallam.
Allah iya kau da fushin Allah a ji Rasulullahi To a lokacin wannan malamin Allah ya sanar da shi ismul lahil a'zam.
sallallahu alaihi wa sallam.
Yazo ya ce ya Annabi Sulaiman gada za a kawo ke, ya ce to a nuna mun gurin ajiye idan an kawo.
Na'am.
Yace malam kan ka je ka ga an gyara guri. Yace ai kace kana son sauri. Ka bihi insha Allah.
Na'am.
Yace zan zo da wannan gado in dai har ka bai izini qabla an yarkar da ilayka tarfaq, kafin ka kifta idan ka buɗe.
Allahu akbar.
Kifta ido a buɗe. Ka san ko babban abu ne ko?
Allah.
Ka san ko zuciya ma malamin ne ya ce kifta ido a buɗe. Kaga sai a sa ido a ga ikon Allah. Ashe za a yi kallo radiyallahu anhu wa radu anhu. Lalle sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su. Kai zaton ka addu'a za a buɗe hannu ayi addu'a ayi addu'a, in an gama an shafa a ga kori ko ya tashi sama riga ta cika da iska ya tafi ya kawo gado.
Akbar.
Ashe abun ba haka ba ne. Ka sama. Inda ya niyya zai daga kansa dan ya gwada shi, Allah yake mustaqiran inda. Daga kai malam ya ambaci Allah a zuci. Sai ga Annabi Sulaimana, ga jama'a, ga malam, ga gado cikin ya zo. Yana ɗagawa kuma sai ga gado ya zo. Annabi Suleiman ya yi mamaki.
Allahu akbar.
Eh, yasa jama'a addu'a gaskiya. Duk abin da ya same mu mu kama Allah sai mu yi wasa. Annabi ya ce ud'ullah, mu roki Allah, wa antum muqinuna bil ijaba.
Amma in mun yi roƙa mu yi imani an karɓa, ba a addu'a da kokonto. Kai wa Allah kyakkyawan zato, to duk abin da za ka yi sai ka ci nasara.
Insha Allah.
Mutum ai masa ta addu'a gaskiya ce. Allah kuma ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Yace ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To ya kamata jama'a mu duka nuna a duka dagewa malamai ga kwanan ku nuna mutane a dage da amma Allah za a koma ya gaya mana summa idza masakum durru Da aka ce abin da malamin nan ya faɗa gado izo ya ce ya zal jalali wal ikram.
Insha Allah. Na'am.
Ya zal jalali wal ikram, ya kace eh wannan sunan Allah ya ne manya, amma ba haka ya faɗa ba. Ko yanzu dai wani bawa ya zauna yayi addu'a ta karace sujada ce, ƙarshen addu'a kace ya zal jalali wal ikrami, aka ce za a amshi roƙonka. An samu hadisi Tace abin da ya faɗa ta iya hayya qayyum.
Allahu alaihi wa sallam.
Ka san ko wannan manyan sunaye ne na Allah, domin saboda girman su sau uku kawai Allah ya faɗe su a Qur'ani. Aka ce a'a, an samu hadisin Zuhuri, shi kuma Zuhuri ya ce abin da ya faɗa gado izo ta iya ilahana wa ilaha kulli shay'in la ilaha illa. Aka ce a'a, ismullahi al-a'zamu iya cikin Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi as-samawati wal ard ya hayya qayyum ya dhal jalali wal ikram itini bi arshiha. Aka ce a'a, ismullahi al-a'zamu iya cikin wata addu'a da annabi ya ce sahabin sa yana yi, Allahumma inni as'aluka bi an samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Malamai suka ce a'a, ismullahi al-a'zam iya cikin Allahu samad, cikin kulhu wallahu kenan ko?
Na'am.
Duk abin yana nan cikin Alqur'ani. Yasa jama'a mulki Alqur'ani. Annabi ma kansa ya ce wanda duk bai warke da Alqur'ani ba, Allah kar ka warkar da shi.
Akbar.
Yasa ƙyale Alqur'ani aka raunar da jama'a. Annabi ya gaya mana su za a sau gaskiya, za a yi kaza. To balle ka duba abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan yanzu. Yasa da'iman dai mu muna kiran shugabanni su nunar da mutane hanyar Allah.
Insha Allah.
Eh, wannan ba zai hana mulki ka ji daɗi ba, ba zai hana ka komai ba, sai ci gaba.
Malam, kai kira ba kan wuri wallah.
Wallahi ba. Saboda shi Alqur'ani dan uwa shine ita tsaro komai duniya da lahira.
Insha Allah.
To amma da ke alƙiyama yake a sauke masa Alqur'ani sai ga mutumin ya ja baya. Kakai mamaki ma yanzu dan mutum ya zo ya ce irin manyan mutane ga su. Kace za a yi maka saukar Qur'ani amma sauka 200 za a yi ma, ko sauka 300 ko sauka 80, sai ce ai ba aikin za a yi ba. Eh, amma da kace za a nemi bakin jaki guda uku, ana son kuma fatar kura.
Sai an koma jirgi to.
Eh, to kuɗin ya riga saki hanya abu. Yasa jama'a alkiyama ce ta kusa, kaga abubuwa suna faruwa. Eh, yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsaya ba hatta aka sara ashararan nan, sai shagu sun cika duniya. Kaga yanzu ba alamu ne suke nuna. Wani sahabi ya ce wai yau za a yi kiyama ya manzo Allah? Yace me ka tanada ne? Yace ban tanada komai ba sai san Allah da Annabi. Yace kana tare da waɗanda kake so. Yace amma alamar kiyama ta ba inci. Sai yanzu wallahi mun ga 60 saura 10. Eh, yaya za su koma iyaye, iyaye su ne yaya. Mun zo maza su koma mata, mata su ne mazajen. Za Annabi ya ce dujar wani katon arne ne zai bullo daga gefen Sham. In ya zo za mu gan shi da ido ƙwaya ɗaya tak na hagu, kamar rubutu a goshinsa akwai rubutu ismuhu kafir. Farkon zuwan dujar kuma Allah zai bashi damar kashewa da rayawa. Allah ba za mu gan shi ba. Ji wani balarabe dai jikan na Fatima, shi ma annabi ya faɗa alamansa cewa in ya zo shi kuma za mu gan shi da dogon hanci, dogon hanci. Haka hadisin annabi ya nuna. Kuma za mu gan shi da goshi irin namu. Ka san larabawa suna da gashi wanda yake rufe musu naman goshi. Sannan za a albarka sama za ta shako inda muna ta zo in lokacin mahadi ne, duk inda za a bi mahadi sallah ran juma'a. Wannan alamu jama'a mu kinsa sun kusa. Dudu shamsi kullum rana ga yanzu kaga dare ne, kowa ka tambaye zai ce rana ta faɗi, to ba faɗuwa ta iwa dan yanzu ta kafar rana ce. In ka je America yanzu ai rana ce ko masu zuwa suke faɗa. Kaga kwanan da ke zuwa sai ta sujjada ta tuba, sai ta nemi izini, gobe sai a bata izini. Yanzu in Allah ya kai mu gobe za ka ga ta fito. To akwai ran da in ta yamma za ta nemi izini a hana ta, sai dai muga ta kullo daga yamma. To ran da ka ga rana daga yamma in kana da tarbi ma ajiye shi, in ka tuba ba za a karɓa ba. Allah ya ce mu shirya kafin wannan lokaci. Akwai mu a karajana lahum dabbata. Ita wannan dabba in ta fito a dutsen Safa ne, a hijir Salihu ne, annabi yake dabba za ta fito. Kuma in ta zo za ta yi wa dan wuta shaida, za ta yi wa dan aljanna. Lokacin mutum zai ga kabari ka ce ina ma ni ne a kabarin nan. Alsa ba za a yi wannan. Farko zai ɗauki alqur'ani. Yasa muke ta a dage da karatun qur'ani. Yana ɗauki alqur'ani yanzu ka ya riƙe komai. In qur'an sama iga gar qur'ani za a nema. Yaki zo qur'ani, mulkin ake so qur'ani, kasuwa ake so ta rayu qur'ani za mu karanta.
Amma yanzu da ƙarshen kiyama ta nuna mu'allaf shi kuma yana gagara. To nan Allah zai ɗauki Qur'anin ji annabi wanda ya haddace izibe, in ka rataye a gida ka je ka tarar babu sai takaddun, in rediyo ka kunna babu. To in aka ɗauke Qur'ani, Allah ya ce Jibrilu je ka ɗauko ilimi. To in ya ɗauke ilimi, dan adam zai zama dabba. Kudin Ka'aba, kuɗin gabas, kai matakin nan Baitul Atiq da kabarin Rasulullahi. Alfa ayi da wannan shekara ayi da mu. To wannan dutse na aljanna ne aka ba mu aro muke sun bata. Eh, wannan dutse na aljanna ne. Allah kai mu wannan guri ayi da mu. Eh, sai dai ka karatu wanda duk ije wannan guri malam ai ya rabo. To Allah zai ɗauki wannan dutsen ba ta sa ilaha illallah. Ruwaye guda biyar a duniya kogi ne, amma asalin su daga aljanna suke. Su ne suka jaza kowane kogi ni'ima. Za a janye su nan, amma duk wani kogi kuma daga bayan su konewa zai. Yasa Qur'ani ya ce wa izal biharu sujjirat, wa izal biharu sujjirat. Duk wani ruwa kuma zai zama fetur ki ƙone. Yasa Allah ya ce dan fasikai. To daga nan fa wallahi ba abin da irye sai juma'ar ƙarshe. Rika kwana cikin shiri juma'ar ƙarshe. Wani ya tafi sallah, wani takara, wani shan giya, wani zina, wani ya tafi, wani ya dawo. Dama Allah ya ce la ta ci kuma illa bagata, ba za ta zo ba face sai ba zato ba ne. Kamar Allah zai umarci Israfil ya ce ka busa ƙaho. Karnin nuri kaurin tafiya shekara 500 inda zai busa ƙofa ce kamar raka. Allah ya faɗa wa Qur'ani ya ce busa farko wa yawma yunfaku fi suri, in ai wannan busa fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a. Guda ba sa sako sai sun hargitsa. Da Allah ta yi fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, za mu hargitsa saboda tsoro in ya hura. Mace mai ciki wallahi a gon zai kwabe ta farji ki fice ta sheka da gudu ki ma ya fasa mahaifa ita kan. Allah ya ce wa tara'u zati hamlin hamla, sai mun samu kwana 40 da shekara 40 muna cikin wannan hali kwana 40. Sai Allah ya ce Israfilu wannan kuma mutuwa za a yi. Kaga ta farko an ce wa yawma yanfaku fi sur, wannan sai ya ce wa nufika fi suri, za a yi busa a kafo in an yi ta fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ita kuma mutuwa za a yi. Aka ce gaba ɗaya sammai da kai sai za a ji shiru kamar garin nan ana musu wanka, wasu an tafi makabarta a haka rami sai mutum 30,000 su mutu, kafin a dawo mutum 100,000. Kai kan ajima duk duniya kowanne gari haka ne, sai kowa ya zauna jiran ta sai yake.
Allahu akbar.
Allah ya ce illa man sha Allah, sai waɗanda ya so. Shine aka tambayi Rasulullahi waye ba zai mutu ba kenan?
sallallahu alaihi
Yace akwai hurul aini, akwai wulidana mukallatu, sai mala'ikun da ke ɗauke da gadon al'arshi. Allah zai ce man baqiya min karki malakul mautu wa saura halittuna. Zai ce Ubangiji ga Jibrilu sahibul wahyi, ya ce karbo mai ransa. Saurawa kuma ya ce akwai Israfil mai busa ƙaho. Allah ya ce karbo ransa, shi ma ya aje kafan. Akwai mala'ika Mika'il wanda taskar ruwa da arziki ke hannunsa.
Na
Yace shi ma karɓo ransa. Allah ya tabbanin ganin ba ya ce mun baki min kalki wa yi saura cikin halittuna. Zai ce Ubangiji ba wanda yi saura, sai mala'ikun da ke ɗauke da gadon al'arshi. La ilaha illallah ta inji Allah. Yace karɓo ransu. Allahu akbar. Allah zai ce saurawa, zai ce Ubangiji ba wanda ya saura illa abdukal ra'if, sai bawan kare wannan dan bawa gani. Allah zai umarce shi je tsakanin wuta da aljanna ya karɓi ransa da kansa. Sabaka hukumi nace kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. An ce idan ikama ransa ijijjiga ifisga zai wata ƙara, wallahi ƙara da mutum da aljanna muna da rai sai mu faɗo musuma.
Na
Kansa zai ce da na san haka ɗaukar rai yake da wahala a duniya da na sauƙaƙa wa mumini.
Na
Allah da kansa zai kiri ta jidini wa ke nema na yau aina muluku aina yau mulki iya gawa za ta yi ce lillahi wahidul qahhar.
Na
Allah zai ƙyale duniya zai fushi, sammai da ƙasai za su zauna kan kowa. Yanzu amma ka duba yadda wannan ba ma tuno wannan ƴan uwa, ana gaba, ana kashe jama'a, ana san rai, ai dariya, ai abin da aka dama, iya kabari ya ishi mutum barazana. Amma ran nan ƴan uwa Allah zai ƙyale duniya ta zauna shiru, wallahi iska da za ta motsa leda babu. Sai an shekara 40 sai Allah ya aiko iska daga gabas, ita ake kira rihul akim. In ta kaɗe gine-ginen nan zamani kaf, ta girgiza ƙasa, duniya ta koma latar rafi ha'i wajen wala amta. Wallahi lokacin da kana da rai sai ka gano Ka'aba daga nan. Sai Allah ya saki ruwa daga sama, sai an kwan 40 ana wannan ruwa, amma ruwa ne na mani, manin irin na maza. Wannan ruwan mani shine zai barbari kasusun dan duk mun narke a kabari. Abinda baya narkewa a jikin dan adam Wani kashi ne a nan gadon baya, sai wasu mutane guda bakwai waɗanda ƙasa ba ta cin naman su. Cikin wannan lokaci mai albarkar gaske, wanda muna cikin lokaci na siyasa, siyasa kuma mai albarka, domin gashi a cikin tone-tonen da ake sai gashi an gano tsarin kundin mulkin ƙasa ya yarda a yi shari'ar musulunci. To kuma dalilin wannan ya kasance malamai sun tashi a tsaye suna su kula akan wannan addini, dama ta samu, kada dama ta kubuce mana. To alhamdulillah, ga malamai da yawa sun mana bayanai wanda mun karu. To za mu ɗan duba ayoyin Alkur'ani mai girma, mu ɗan gano irin abubuwan da Allah ta'ala yi mana nuni. Dama Alkur'ani dai yakan karantarwa ne akan abu. Na farko a yi da a bari, daga nan kuma sai kisas, wato kissa. A kissan nan kuma za ka iya samun labarin mai mulki ɗan aljanna da mai mulki ɗan wuta, da mai kuɗi ɗan aljanna da mai dukiya wanda za ta kai shi wuta. Za ka samu talaka ɗan aljanna da talaka ɗan wuta a cikin wannan kissa. To Qur'ani ya nuna mana kenan wato izina, waɗanda aka ba mu labarin alkhairin su mu yi kwaɗayi mu ta tsaye mu kamanta, waɗanda aka ba mu labarin sharrin su mu ta du'a'i muna wato kauce wannan hanya tasu.
Insha Allah.
To saboda haka tunda Allah ta'ala ya kawo wannan lokaci mai albarkar ga wata Islama, Allah ta'ala dama haka yake, ita Islama kamar tana take, in an danne kanta nan can ta yunkura. To saboda haka kafare dai kullum a duniya suna so su ga babu musulunci. To Allah ta'ala kuma ya ce wa ya ballahu illa an yutimma nurahu walau kari al-kafirun walau kari al-mushrikuna.
Insha Allah.
To alhamdulillah, malam, ina so zaka dan tabo mana tarihin wani mai mulki Kuma annabin Allah wanda ya tattaro mana komai da komai a cikin wata sura, suratul Naml, wacce za mu sha wato abin nan an rama kau iya mana kaɗan kori shedan tukunna, mu ɗan taɓa waɗannan ayoyi wanda za mu ɗan tsitsince cikin Alƙur'ani, mu samu ƙaruwa a cikin wannan wato fatawa da muke buƙata za mu taɓa.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salli ala sayyidina Muhammadin nabi adada man salla alaihi min kalkika.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama amartana an nusalli alaihi.
Amin.
Wa salli ala sayyidina Muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alaihi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.